Madina bayan aqdul mu'akha, wato kulla ‘yan uwantaka tsakanin almuhajiruna da al'ansar, annabi duk ya haɗa ‘yan uwantaka tsakanin sahabbansa wanda suka yi hijira da sahabban Madina, kai wane ne ɗan uwanka, sai Sayyidina Ali shi ɗaya, sai annabi ya waiwaya ya gan shi yana hawaye, sai annabi ya ce menene? Sai annabi ya fahimci yana raɗaɗin shi ai ba a haɗa shi da kowa ba. Annabi sai ya ce ai ni ne ɗan uwanka, anta aki fi dunya akhirah, ko ala tuhibbu an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa, ba ka son ka zamo da ni da Annabi Haruna da Annabi Musa?
Allah. Na'am.
To wannan shine baban al-Imam Hussein. Mahaifiyansa ita ce kuma Fatimatu Zahra bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah ya ce Fatimatu bada'atun minni yuribuni ma rabaha wa yuzini ma azaha. Fatima yankin jikina ne, duk abin da yake sa ta kokwanto ni ma ina kokwantansa, kuma duk abin da yake cutar da ita ni ma yana cutar da ni, duk abin da ya taba ta ni ma ya taba ni. Sayyiduna al-Imam Hussein yana da ‘yan uwa, ko kuwa yana da alkunya da ake masa, ana masa alkunya da Abu Abdullah, wanda an ce manzon Allah ne ma ya masa wannan alkunya da Abu Abdullah din, manzon Allah ne ya masa alkunya da Abu Abdullah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya masa alkunya da Abu Abdullah. An haife shi wato a watan Sha'ban, hijira na da shekara 4 kamar yadda muka karanta, kuma ana masa laƙabi da Abu Abdullahi. Yana da kuma alkunya daban-daban bayan Abu Abdullahi din. Kuma ba su biyu ba ne a gurin mahaifiyansa, yana da ‘yan uwa bayan Alhassan akwai shi, shine na biyu. Akwai Al-Abbas a cikin Sayyidina Ali kenan. Sayyidina Ali yana da ‘ya'ya maza sun kai 20, ko yana da ‘ya'yayensa sun haura 20 kai, ‘ya'yayensa sun haura 20. Ba iya da Sayyidatuna Fatima ya haifi ‘ya'yaye ba, ya haifi ‘ya'yaye da wanda ba Sayyidatuna Fatima ba, amma kuma ba a yi aure ba a yi ma Sayyidatuna Fatima kishiya ba sai da ta yi wafati. Sai da ta yi wafati aka mata kishiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yarda a mata kishiya ba, kuma ba wai manzon Allah ba ne cikin kashin kansa, Allah ne bai yi mata kishiya ba, sabila da ƙarshe wanda ta yi kishi da ita sai ta zo ta halaka ta shiga wuta. To akwai ‘yan uwansa da Alhassanu da Al'abbasu da Umar. Sayyiduna Ali yana da ɗa mai suna Umar. Akwai Zainab, akwai Ummu Kulsum, akwai Muhsin, akwai Muhammad ibn al-Hanafiya, akwai Abubakar. Sayyidina Ali yana da ɗa mai suna Abubakar. Akwai Usman, Sayyidina Ali yana da ɗa mai suna Usman.
Eh?
Wanda wannan daga cikin abubuwan da ake istidlali da su.
Ya sa Umar, ya sa Abubakar, ya sa Usman.
Ya sa Abubakar, ya sa Umar, ya sa Usman. Dukka Sayyidina Ali ya yi kira ‘ya'yansa da waɗannan sunan nake.
Masha Allah.
Sayyidina Hassan ma yana da ɗa mai suna Abubakar da Umar.
To.
Sayyidina Husaini ɗin ma yana da mai suna Umar.
To.
Duka idan ya ne tarihi duka za a samu.
Masha Allah.
To amma ɗaya ɗan uwansa wanda suka fito ciki ɗaya su guda huɗu ne. Akwai Hassan, akwai Ummu Kulsum, akwai Zainab wanda suke ce mata Zainabul Kubra, sannan kuma da akwai Muhsin. Su huɗu ne, in aka haɗa gaba ɗaya su biyar ne, amma a ruwayan Ahlus Sunna ma ‘ya'yan Sayyidatuna Fatima guda huɗu ne, da Sayyidina Hassan da Sayyidina Husaini da Sayyidatuna Ummu Kulsum da Sayyidatuna Zainab. Amma a ruwayan Shi'a sun ce da akwai Muhsin. Sayyidina Hassan, kamar yadda muka faɗa, ya rayu tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, amma kuma yana ƙarami ƙwarai da gaske manzan Allah ya yi wafati. Dan manzan Allah ya yi wafati, Sayyidina Hassan bai shige shekara 7 ba. Haka aka ce. Bai shige shekara 7 ba, daga shida da daga 7 zai zuwa 8, tsakanin shekara 7 da 8 a tsakanin nan ne Sayyiduna Hassan ya rayu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma sun rayu da manzan Allah, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana matukan ji da Sayyiduna Hussein, yana ji da shi ƙwarai da gaske. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yakan ɗaura shi akan kafaɗansa, yakan sumbance shi, yakan ce Allahumma inni uhibbuhuma fa ahibbahuma, ya daga Sayyiduna Hassan da Sayyiduna Hussein ya ce ya Allah ina son waɗannan guda biyun, ya Allah ina roƙonka da cewa kai ma ka so waɗannan guda biyu ɗin.
To, kuma bayan wannan akwai abubuwa da dama, kaman an ce akwai wata rana da Sayyiduna Abubakar radiyallahu anhu ya fito daga masallaci, sai ga Sayyiduna Hassan da Sayyiduna Husaini suna wasa hakan nan a lalloki tare da yara. Sayyiduna Abubakar sai ya ɗaga Sayyiduna Husain, a wani kaulin kuma aka ce Sayyiduna Hassan ne, sai ya ɗaura shi a wuyansa, sai bi abi shabihan bi Rasulillah la shabihan bi Ali, ya ce na fanshe ka da babana, ya nuna Sayyiduna Hassan ko Sayyiduna Hussein, na fanshe ka da babana, da annabi kakanka kake kama ba da babanka kake kama ba. Sayyiduna Ali yana jin su, yana murmushi, yana dariya. To wannan duka yana cikin falaloli da martabobi na shi Sayyiduna Husainu Ibnu Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Kuma kamar yadda muka karanta, akwai falaloli da darajoji da yawa wanda idan za a haɗa shi a dunkule na abin da ya shafi Ahlul Baiti, za mu ga abu ne wanda tunani ba zai iya riskan hakikanin gayansa ba, musamman idan muka duba hadisul kisa'i, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rufe iyalansa da mayafi, ya ce ya Allah, waɗannan ne iyalaina, wanda a ciki akwai Sayyidatuna Fatima, Sayyiduna Ali, Sayyiduna Hassan, Sayyiduna Hussein. Allahumma haula'i ahlu baiti, ya Allah waɗannan ne iyalan gidana, ya Allah ya yi musu addu'o'i da sauransu, wanda ana kiran hadisin hadisul kisa, da kuma hadisul mubahala, wanda manzon Allah da aka saukar da kul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum cikin suratu Ali Imran, wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi 'alal kazibin. Manzon Allah sai ya kira mutane hudun nan, Al-Hasan da Al-Husain da Aliyu da Fatima, ya ce to ga su mun zo, ku fito ku kuma Yahudawa ku zo a yi mubahala, ku zo a yi mubahala, wanda wannan ma yana nuni zuwa ga darajansu. Allah ya ce innama yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira. Allah Ubangiji yana nufin ya tafiyar muku da wato dauɗa ya ku Ahlul Baiti, ma'ana zunubi. Allah baya nufin ya bar ku cikin zunubi, Allah yana son ya tsarkake ku tsarkakewa ne. A ce akwai lokacin da manzon Allah ya taba jin Sayyidina Hussein yana kuka, sai ya ce ma Sayyidatuna Fatima, alam ta'lami anna buka'ahu yu'zini, baki san kukansa yakan cutar da ni ba? Annabi ya ji Sayyidina Hussein yana kuka, sai ke faɗa ma Sayyidatuna Fatima, ashe baki san kukansa yana cutar da ni ba?
Allahu Akbar.
Kukan Sayyidina Hussein. Eh, ashe baki san kukansa yana cutar da ni ba? To akwai abubuwa da yawa wanda kullum malamai suna karantawa, kuma alal haƙiƙa babu wanda zai ja da irin waɗannan abubuwa sai mutumin da zuciyarsa bai ɗanɗani ruhi na muhabba na Ahlul Baiti ba, alaihimus salatu wassalam. To idan muka duba a babin abin da ya shafi fada'il da almanaqib, da mu ga rubuce-rubuce da yawa, musamman ma akwai babi guda da Bukhari yayi manaqib na ahlul baitin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, darajojin iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Da mu samu akwai littattafai da yawa kaman menene sunan wannan littafin, Nurul Absar fi manaqibi ahli baitin Nabiyil Mukhtar, shi ma duka da mu samu abubuwa da suka shafi darajoji da manaqib na ahli baitin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. To Sayyidina Hussein bayan ya girma, ya samu aure kuma ya hayayyafa, ya haifi yara, yana da ‘ya'ya, akwai Aliyul Akbar, shine Aliyu Zainul Abidin kenan, akwai Aliyu Sajjad, akwai Aliyul Asgar, akwai Ja'faru Sadiq, akwai Fatima, akwai Sukainatu bintul Hussein. Sukaina ita ce matan Mus'ab ibn Zubair. Akwai Ruqayya, akwai Khawla, akwai Safiya. Wannan duk ‘ya'yan Sayyidina Husaini ne, wanda galibinsu da su aka fita fagen Karbalan nan, yanda aka kakkashe yara da sauransu ɗin nan, da su aka fita, da su aka yi wannan fitan. Wasu a fagen aka kashe su, wasu kuma sun ci gaba da rayuwa, tunda Allah Ubangiji dama ya yi alƙawarin ba zai karar da tsatson manzon Allah ba. Inna a'daina kal kautsar fasalli li rabbika wanhar. Allah ya yi alƙawarin tsatson Ba zai taɓa ƙarewa ba har abada. Saboda da tsatsan a ƙarar da su ba zai riga ya yi alkawarin haka. Ya rayu a zamani na kilafa ƙwaya huɗu: Abubakar, zamanin Sayyidina Umar, zamanin Sayyidina Uthman, ɗansa Sayyidina Ali, duk ya rayu a wannan. Amma baya da wasu ayyuka, yana yaro sosai, yana yaro sosai. Umar ya fara girma, ya fara zamowa matashi. Muhammad Bakir da cikin manya-manyan malaman Shi'a, wanda yana wato mu'tabarai a gurin Shi'a, ya rubuta cikin littafinsa Biharul Anwar, yana faɗan irin rayuwan jikokin manzon Allah da Sayyiduna Umar. Yana faɗa, ya ce: lamma dawwana dawawina bada'a bil Hasan wal Husayn, famala'a hujrahuma min al mali, faqala lahu Ibn Umar: tuqaddimuha alayya wa liya as-suhbatu wal hijra dunahuma? Faqala Umar: uskut, abuhuma khairun min abika wa ummuhuma khairun min ummika. Wannan a zamanin Sayyidina Umar ne, magana Sayyidina Umar ne. Wannan magana ma ɗaya daga cikin manyan malaman Shi'a ya kawo cikin littafin sa Biharul Anwar. Yace lokacin da Sayyidina Umar ya fara tadwinu dawawin, wato ya fara dawwana dawawin na abin da ya shafi gudanar da al'amuran tsare-tsaren dawawin na askar sojoji, abin da ya shafi gwamnoni, abin da ya shafi da sauransu dai. To ya fara da al'imamu Hassan da al'imamu Hussein. Ya tura musu da abu na dukiya mai yawa, ya tura musu da kuɗi mai yawa na dukiya. Sai Ibn Umar, Abdullahi Ibn Umar yake ce ma Sayyidina Umar, yaya da ka fifita su a kaina, tare da kuma ni ne na girme su, ni na yi hijira tare da annabi, kuma ni ɗin nan ina cikin babban annabi ni ma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai Sayyidina Umar ya ce ma ɗansa, uskut, ka yi shiru, abuhuma khairun min abika, babansu Sayyidina Ali kenan ya fi babanka daraja. Wa ummuhuma khairun min ummika, gyatumansu ta fi gyatumanka daraja. Sayyidina Umar ne yake faɗa ma ɗansa cewa babansu Aliyu ibn Abi Talib ya fi babanka Umar.
Na'am.
Mamansu Fatimatu Zahra ta fi gyatuman da ta haife ka.
Wato Sayyidina Umar ya tabbatar da kansa Sayyidina Ali ya fi shi.
Saboda haka su Eh, ai tsakanin sahabban manzan Allah duka akwai girmamawa. Shi ma Sayyidina Ali in da haka zai faɗa maka.
Ah, shi ma Sayyidina Ali ya ce Sayyidina Umar ya fi shi.
Kwarai da gaske.
Oho, na fahimta.
Ne, girmamawa ne.
Na'am.
Yanzu shi ne kaman a ce Sharif Ibrahim Sale da Sharif Ibrahim Sale da ya ce maka Sheikh Dahiru ya
Ya fi shi.
yi tawadi'u.
Yana na'am.
Shehi ma zai yi ta cikin darajojinsa ya yi tawadi'u. To su masu daraja suna girmama junansu. Aslan ma mutum mai faɗa
Na'am.
yana ganin cewa shine.
Allah, network na damun shayi, maganar shayi na dan kakkasewa.
Ana ji na yanzu?
Eh, ana ji kamar network ya dan kakkase, ba mu ji ka da zuwa. Amma alhamdulillah yanzu ana ji.
Abin da yake cewa shine mutane masu daraja ba su cewa sun fi wani. Mutane masu daraja sukan nuna kowa ma ya fi su daraja ne.
Haka.
Mu ɗauki misali akan Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Babu wanda bai yarda cewa Annabi Muhammadu ya fi annabawa duka ba, in dai musulmi ne.
wasallam.
Amma da aka ji annabin yana ce la tufaddilu bainal anbiya'i, kar kuna ce wasu annabawa sun fi wasu annabawa.
Na'am.
La tufaddiluni ala Yunus ibn Matta, kar ku ce na fi Yunus. La tufaddiluni ala Musa, kar ku ce na fi Musa. Amma kuma ya fi su ai, ko bai fi su ba?
A ya fi su.
Ba a ma tambaya.
Na'am.
Akwai lokacin da tsakanin sahabin manzon Allah da wani Bayahudi aka yi husuma.
Ba Yahudan sai ya ce wallazi tsafa Musa alal alami, na rantse da ubangijin da ya zaba Annabi Musa cikin halittu gaba ɗaya. Kawai sai sahabin annabi ya kaure shi da mari, ya ce a taqulu hadha war rasulu baina azhurina, zaka faɗi wannan abun annabi yana nan a cikin mu ka ce wani Musa ya fi talikai gaba ɗaya. Aka yi rikici har aka zo gurin annabi yayi alƙalanci. Annabi sai ya ce la tufaddilu bainal anbiya, kar kuna ce wani annabi ya fi wani annabi daraja. Amma kuma mun san da cewa wallahi tallahi annabi Muhammadu ya fi annaba dukkan su daraja. Wa kulluhum hadha al-mafakira wal ula wa ma kal Imam al-hashimi khisaba.
Haka ne. Mm.
Muhammadu ya khairal anami wasilati habaka ilahi ma yafutu maqala. Annabi ya fi annaba dukkan su gaba ɗaya.
Haka ne.
To haka kuma din sahabbai da ka ga akwai lokacin da aka samu misunderstanding, aka samu saɓani tsakanin Aliyu Zainul Abidin ɗan al-Imam Husaini ne da Muhammad ibn Hanafiya.
Na'am.
Muhammad ibn al-Hanafiya kuma ɗan Sayyiduna Ali ibn Abi Talib ne.
Haka ne.
Ka gane suka ɗan samu saɓani haka.
Na'am.
Sai ya zamanto har ba a jituwa haka. Sai Muhammad ibn al-Hanafiya ya rubuta wasiƙa ya tura ma Sayyiduna Aliyu Zainul Abidin. Ya ce ya kai jikan manzan Allah, ɗanna na Fatima. Mun samu saɓani akan kaza, amma ina roƙonka da cewa ka zo ka fara tarar da ni ka mun sallama, saboda ka ɗauki darajan da yake gaba da daraja na. Ni ɗan wata mace ce sunanta Hanafiya, da za a cika duniya da uwata a kawo uwanka ita ɗayanta to tafi wannan matan duniyan gaba ɗaya.
Na'am.
Uwana a duniya ya zamanto zallan abin da aka tara a duniya uwana ne, to mahaifiyanka ita ɗaya tafi matan da aka cika su a duniya daraja.
Mm.
Annabi ya ce khairukum man bada'a bis salam, wanda yafi alheri shine wanda in an samu saɓani zai zo ya fara sallama, shine khairukum. Saboda haka ka zo ka fara mun sallama domin ka ɗauki wannan maziya da wannan daraja.
Allahu akbar.
Aliyu Zainul Abidin kenan. To dukansu sun yarda da a tsakanin sahabban manzon Allah babu wani wanda yake kokonto ko yake jayayya da martaba da darajan abin da ya shafi a iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu shi. Sai dai abin da ya zo daga baya-baya, khawarijawa da waɗanda aka same su suna intisabi zuwa ga khawarijawa, nawasib kenan, nasibawa, wanda suke zagin Ahlul Baiti, suke wulaƙanta Ahlul Baiti, da wasu daga Banu Umayya wanda suka yi abubuwan da suka yi na ashararanci da sharri wanda tarihin musulunci bai goge ba kuma ba zai taɓa mancewa da wannan abubuwan da suka yi akan Ahlul Baiti ba.
Mm.
Amma duk mai daraja ya san darajojin Ahlul Baiti na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka Sayyiduna Husaini a zamanin Sayyiduna Abubakar ya fara zamowa matashi, a zamanin Sayyidina Umar ko a zamanin Sayyidina Umar ya fara zamowa matashi, amma a zamanin Sayyidina Usman har ya kai matsayin wato matashi, wato wanda ya balaga, yana da jarumta da sauransu.
Mm.
Dan shi Sayyiduna Husaini aka ce daga cibiyansa ya sauka zuwa tafin kafafuwansa yana kama da Muhammadu tana.
Eh. Sallallahu alaihi wasallam.
Shi kuma Sayyidina Hassan daga cibiyansa zuwa gashin kansa da ƙwayoyin idonsa da fiskansa yana kama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana.
Na'am. Mm.
An gane ba?
Na'am. Na'am. Na'am.
Yawwa dai. To a zamanin Sayyidina Usman har yaƙi kamar an buɗe Afirka da aka yi, ai an ce Fathul Ifriqiya, kamar yadda Ibn Khaldun ya kawo cikin muqaddima. Ya kawo cikin muqaddima Ibn Khaldun cewa lokacin da Sayyiduna Umar ya tu Sayyiduna Usman aka daɗa komawa, aka daɗa ciwo Afirka ta shigo cikin wato waɗanda suke ƙarƙashin musulunci, har da Sayyiduna Hassan da Sayyiduna Hussein aka je wannan yaƙin. Da Sayyiduna Hassan da Sayyiduna Hussein suna cikin rundunan da aka je Ifriqiya, kamar yadda za mu ga ai Uqbatu ibn Nafi shine Fathul Ifriqiya, wanda a zamanin Sayyidina Umar, Sayyidina Umar ya tura shi, aka zo aka Afirka suka shigo musulunci ba tare da yaƙi ba. Mali kenan. Aka ce Mansa Musa, aka ce shine babban sarkin da ba a taba ba wani basarake mai dukiya irinsa, Mansa Musa, Mansa Musa.
Eh, Mansa Musa.
Wanda har Fulani, ‘yan uwanmu Fulani ma sukan ce su jikokin Mansa Musa ne, ‘ya'yan Uqbatu ibn Nafi ne. Saboda ɗan baban su ya aure Bajja Manga ‘yar Uqbatu ibn Nafi'i, daga nan aka haifi Fulani, wa Uqbatu jaddul lil Fulani na min Arab.
O Shek, Uqbatu bin Nafi shine Mansa Musa ko?
Shi a'a, Uqbatu ibn Nafi sahabin manzon Allah ne.
Sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Na'am.
Kuma shine wanda ya jagoranci runduna zuwa Afirka. Shi kuma Mansa Musa sarki ne na Mali.
Eh, shi wannan na karanta tarihinsa tun muna makaranta.
Yawwa. An gane ko? To kaga har a zamanin Sayyidina Usmanu ibn Affan sun girma sun data. Sun girma sun data. Ballantana a zamanin Sayyidina Ali ibn Abi Talib an ce mafi yawa yaƙe-yaƙen nan da su aka yi. Da su aka yi Siffin, da su aka yi Jamal, da su aka yi Nahrawan da sauransu, duk da su aka yi. Amma a wani ƙaulin daga cikin masadiru Shi'a sun ce Sayyidina Ali ya hana su su shiga cikin wannan yaƙin. Sayyidina Ali ya ce a kiyaye su, kar a bar su su shiga cikin wannan yaƙin domin a kiyaye nasaban manzan Allah. Ma'ana a kiyaye nasaban annabi domin ta ci gaba da yaɗuwa. Amma wasu masadiru Shi'a su suka fitar da wannan. To, kamar yadda muka sani, zamanin Sayyidina Usman fitintunu ne lokacin suka fara kafa kumbansu a al'alamin Islami. Sayyidina Abubakar ya yi kalifancin salami lafiya, ya gama, an samu alfutuhat. Sayyidina Usman kuma daga ƙarshe-ƙarshen kalifancinsa sai damuwa ya shigo. Sai aka samu ‘yan tawaye, aka tada saura. Aka ce dole sai Sayyidina Usman ya cire kansa, aka zo rikici rikici, rigima rigima da sauransu. Sayyidina Usman abubuwa dai suka faru masu yawa, wanda daga ƙarshe ya kai sati 2 ma a gida bai iya fitowa ba. An tare gida, an hana shi fita, in yana fitowa da su kashe shi, kuma ya hana, ya ce kar wani ya yadda ya yaƙe su, ya hana. Daga ƙarshe aka dira ta katanga, aka mishi yankan rago. Sayyidina Usman kashe shi aka yi, yanka shi aka yi, kwantar da shi aka yi, aka masa yankan rago, yana azumi, yana karanta ma suratul Baqara, a daidai ayan fasa yakfikahumullah, a daidai nan suka yanka shi. Kafin yanka shi, dan a cikinsu akwai ‘ya'yan sahabbai, akwai mutane manya-manya. To ka san shi wato imani baya hana a yi faɗa, imani baya hana mutum ya zama ma'asumi. Ma'asumi annabawa ne kawai ma'asumai. Dan ni mumini ne, Sarki Zaki mumini ne, ba zai hana da ni da Sarki Zaki mu yi faɗa ba. Ba zai hana mu yi faɗa Sarki Zaki shine mai gaskiya, ni ne azzalimi, ni ne na yi zalunci ba, amma ban zama ni ba mumini ba dan na zalunci Sarki Zaki, sai dai in na dawwama akan wannan zaluncin kuma na mutu akai. Kuma ko na mutu akai, ina ruwan wani da makomana? Allah shi ke da makomana. Ba a tsaya ma Allah dangane da halittunsa. Yanda Allah ya ce wala yazaluna mukhtalifuna fil ardi ko mukhtalifina fil ardi, ba da su gushe ba suna saɓani. To haka Allah walidhalika khalaqahum, Allah ya halicci wannan saɓanin ne cikin jinin. Dole idan da a yi faɗa, ai da a samu azzalim wal mazlum, da azzalimi da wanda aka zalunta, dole za a samu. Ne Allah ya ce wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Idan mu'mine suka yi faɗa, ku daidaita tsakaninsu. Kaga a cikin su mu'mine za su iya faɗa. Dukan su mu'mine ne amma su yi faɗa. Wa in bagat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. Idan ɗaya ta zalunci ɗaya, to a yaƙi azzaluman sai ta dawo daidai, ta dawo zuwa ga al'amarin Allah. Wato ashe mumini ma zai iya zalunci.
Sosai.
Mumini zai iya zalunci.
Iya zalunci, na'am.
Zalunci. Saboda shi ba annabi ba ne, kuma ya dawo ya nemi gafaran Allah, Allah ya gafarta mishi. Saboda haka abubuwan da suka faru tsakanin sahabbai ba midmar ba ne da samari zai hau ko mutum zai hau ya samu daman taɓa martaban sahabbai ko kaɗan, ko kaɗan. Wannan ba layinka ba ne. Sahabban manzon Allah, wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar Wallazina taba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abada zalika al-fawzul azim. Allah ya riga ya yarda da su. Idan sun yi faɗa, wani abu ya faru, wannan duka tsakaninsu da Ubangijinsu. Mu kanmu da muka yi laifuka muka saba ma Allah, wani lokaci wato mun je gurin Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi. Muka je masa da labarin cewa ga wani mutum ya bayyana nan har ya zagi Sayyiduna Umar, ya kafarta Sayyiduna Umar. Shehi ya ce wani Umar ɗin ɗaya, Umar ɗin manzan Allah? Ce masa Umar ɗin manzan Allah. Ya ce ai waɗannan ba abinda suke faɗa sai ƙarya, iya kuluna illa kaziba, ƙarya suke yi. Shehi ya buga misali ya ce yanzu misali da a ce babanka ne zai yi wani laifi, sai wani ya ce Allah ya gafarta wa babanka, sai ka ce kar Allah ya gafarta mishi?
Na'am.
Yanzu kai da ka ji daɗi ka yi laifi a ce Allah ba zai gafarta maka ba, ina ruwanka da Allah?
Na'am.
Ba ruwan bawa da Allah, ba a shiga tsakanin bayi da Allahnsu. Ma dama mutane sun haɗu akan kalmar shahada, ba ma sahabbai ba, kulɗinka kar ka yadda ka shiga tsakanin bawa da ubangijinsa. Wallahi idan ka shiga zaka ji kunya. Dan Allah yana son wannan bawan fiye da yanda yake son ka. Ƙila aka ce a wani hadisul qudsi, aka ce mala'iku ne suke koka ma Allah irin yanda halittu ‘ya'yan bil'adam suke saba ma Allah. Mala'iku suna koka ma Allah, kaga yanda suke sabon ka ya Allah. Aka ce sai Allah ya ce da uni wa khalqi, ku bar ni da ni da halittuna. Khalaqtumuhum la rahimtumuhum, da ko kuka halicce su da kun ji kansu. In tabu ilayya fa ana habibuhum, idan sun tuba to dama inna Allah yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Wa in lam yatubu fa ana tabibuhum, idan kuma basu tuba ba to ni ne likitansu, zan musu maganin cutukansu. Ba a shiga tsakanin bawa da Ubangiji. To a zamanin Sayyidina Uthman, a wannan zamanin ne fitinu suka fara kafa kumbansu cikin musulunci. Dan man an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma ya ce daga kashe Sayyidina Usman fitina za ta buɗe a duniya, ba za ta kare ba kuma sai har ƙarshen duniya wannan fitina. Haka kuwa ya faru. Bayan an kashe Sayyiduna Uthmanu, aka zo aka taru ga Sayyiduna Ali ibn Abi Talib. Ka ce to sai ka zama kalifin manzon Allah, sai ya kore ya ce bai buƙata, a nemi wani. Aka zo aka na ya kore.
zama
Aka zo aka nashe dashi da Allah, dan kalifancin ba kan maslahansa bane. Shi yasa ina mamakin wanda wai za su zo suna cewa wai an yi Ahlul Bait zalunci a bayan yana daga cikin zaluncin da aka musu, Sayyidatuna Fatima ta yi ta bakin ciki, ta rasu saboda bakin cikin an hana ta gona. Wannan yana daga cikin batanci wa musulunci, batanci ne wa musulunci. Ka sufanta Sayyidatuna Fatima ‘yar manzan Allah, bari in ruba maka wannan magana, ‘yar manzan Allah, ka sufanta ta da akan duniya, akan gona, ta yi fada, ta yi fushi da abokin babanta. Wannan ai mustahil ya akhi. Wallahi duniya bai dame su ba. Zahidu fid duna fama urifa almailu ilaiha minhum wala raghba. Sun guji duniya. Babanta ya bar mata uswa kuma tana kan wannan uswa. In dai ka yarda laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseera, kuma ka yadda Sayyidatuna Fatima photocopying annabi ne, to kuma hashan ta yi fada da wani akan duniya, dan manzon Allah bai taba fada da wani akan duniya. Man taqama li nafsihi illa idan tuhika hurmatun min huramillahi, annabi bai taba ɗaukan fansa ma kansa sai dai in an keta wani alfarma na Allah. Sayyiduna Ali ibn Abi Talib akwai lokacin da aka je fagen yaki, suna bugawa da wani kafiri, ya kwantar da kafirin ƙasa, ya ɗaga kansa kali bai sara kansa, kawai sai kafirin yayi kaki ya tofa a fiskan Sayyidina Ali. Sayyidina Ali sai ya mayar da kansa kalin ya fasa kashe shi.
Aka ce me yasa baka kashe shi ba? Yace saboda a lokacin idan na kashe shi kaman zai zama na kashe shi saboda fishin yawun da ya tofa min.
Allahu akbar.
Saboda fishin wannan yawun, saboda haka na bar shi. In dan yawun ne na bar shi, amma dan akan Allah ne babu da wanda ba za a yi faɗa da shi ba. To wannan ni ina ganin kuskure ne masu yada irin waɗannan ruwayoyin, ruwayoyi ma na ƙarerai, na ƙarerai. Dole sai an yada albagda'u wa shahna tsakanin al'umman manzon Allah suna jin cewa mutanen farko sun yi zalunci. Wallahi wannan afkar da al'umma ke cikin halaka. ‘Yar manzon Allah, babanta ya rasu bai kai da wata ɗaya ba, ta zo tana faɗa akan gona? Bai kai da wata ɗaya ba fa. Kwata-kwata ma sai da tana Fatima bayan rasuwan manzon Allah da wata 3 ta rasu. To babanta bai ci da wata ɗaya a ƙasa ba. Babanta tilo wanda lokacin da Bilalu Ibnu Abi Rabah ya dawo, aka dawo daga bis na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai da tana Fatima take tambayan su, tace yanzu da hannunku kuke ɗiban ƙasa kuke zubawa akan manzon Allah, yaya kuke ji? Hannayenku waɗannan hannayen ne suke ɗiban ƙasa suke zubawa akan manzon Allah. Amma kuma ka zo ka ce kana son sai da tana Fatima, kana siffanta ta da wannan abu mummuna, kuskure ne wannan. Sai da tana Fatima ba ta yi ba duk abubuwan da ake faɗa. Idan ma an samu saɓanin ba da irin misalin yanda ruwayoyin ƙarya suka yaɗa ba. Kai ni totally ma ban yarda da ruwayan ba, duk wanda ya inganta ma ni ban yarda da shi ba. Ruwayan ma wai an yi faɗa akan gona ko wani abu, ni duk ban yarda da shi ba. Saboda ni a guri na martaban su da maziyan su ya shige nan. Ya shige nan. To Sayyiduna Ali ibn Abi Talib bayan wafatin Sayyidina Usman, kafin ma wafatin Sayyidina Usman, Sayyiduna Ali ya tura ‘ya'yansa guda biyu Al-Hassanu da Al-Hussein, sabila da ‘yan tawaye ‘yan saura sun je sun cika ƙofar gidan Sayyidina Usman, ya fito ya mika kansa kawai, in ba haka ba za su shigo. Wannan ya faru ne bayan wani dogon labari wanda ba lokacin da zan kawo. Sayyidina Ali ya tura Al-Hassanu da Al-Hussein ya ce ku je ku tsaya a ƙofar gidan Usman, duk wanda ya zo zai shiga ku sha gabansa, kada ku bar wani ya ƙetare ƙofar. Wanda zai iya kashe ‘ya'yan manzon Allah ya fara kashe su kafin ya je kan Amirul Mu'minin Uthman.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Ba kuma ta ƙofan aka shiga ba, ta katanga aka dira aka kashe Sayyidina Uthman. Ta katanga ne. Dira aka yi aika. Aka zo aka nemi Sayyidina Usman ga su Abdurrahman ibn Auf ga sauransu, Zubair ibn Auf da sauransu, aka zo aka nemi Sayyidina Ali ya zama shugaba. Sayyidina Ali bai karɓa ba, daga ƙarshe shawari dai ya dawo kansa ya karɓa. Bayan ya karɓa ya zama Amirul Mu'minin, khalifan manzon Allah na huɗu, yana karɓan bai'a. Sai Sayyidina Usman, a Sayyidina Muawiya bai zo ya ba da bai'a ba. Shi ba zai ba da bai'a ba sai an fito da wanda suka kashe Usman, yana neman fansan wanda suka kashe Usman. Daga nan kuma rigima yayi ta yaɗuwa, wanda shi Sayyiduna Muawiya shine yake kan kuskure, shine yake kan kuskure, shine ya a wannan ɓangaren shine ya bata.
Na'am.
Shi ya bata a wannan ɓangaren.
Shi Sayyidina Muawiya
Ya ƙi yayi mubaya'a ga Sayyiduna Ali, wanda wannan kin mubaya'a ga Sayyidina Ali ya sa an kashe mutane sun dubban mutane ne aka yi asarar ransu, ya kai kusan 100,000. Aka yi ta kashe musulmi, aka yi ta kashe musulmi, aka yi ta kashe musulmi. Sayyiduna Ali ya wahala. Wanda suka fi kowa cewa su suke son Sayyidina Ali, su suka yi ta cutar da shi. Su suka yi ta cutar da shi. Zahiri gashi nan za su nuna suna tare da shi, su tunzura a fita gurin yaƙi, sai an je gurin yaƙi su gagara, su ki su tsaya, su zamo ƙawwami na bilkis. Sayyidina Ali ya yi ta kokawa da su, a je a duba masadir za a ga maganganun Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Ya wahala, Sayyidina Ali ya wahala. Wani lokacin wallahi in kana bibiyan abubuwan Sayyidina Ali sai kayi kuka, sabida ba mutumin da ya wahala cikin sahabban manzan Allah, ya wahala, ya wahala kamar Sayyidina Ali. Tun da aka karɓi fancin nan yake wahala har ya koma zuwa ga Allah.
Tun da aka karɓi kalifancin nan, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Munafukai suka shiga ciki suka yi ta rikirkita al'amari, yaƙi, Siffin, Jamal, Sayyidatuna Aisha, Muawiya, Zubairu da Ibnu Awwam, duka aka zo aka haɗu ma Sayyiduna Ali yaƙi ya ci ya cinyewa. Malam Amr ibn al-As. Zo dai abubuwan da suka faru suka faru. Aka zo aka yi maganar sulhu. Mutanen Muawiya suka ɗaɗɗaga Qur'ani suka nemi sulhu, a yi sulhu, a yi sulhu. Sayyidina Ali ya karɓi sulhu. Amma wasu daga cikin wanda suke ce suna tare da Sayyidina Ali a wannan lokacin suka ce ba su yarda sulhu ba. Daga nan kawai Khawarijawa suka balle a Nahrawan. Suka ware su ma suka ware. Kawai suka kafirta Sayyidina Ali. Jama'a a cikin jama'an Sayyidina Ali kawai suka ware. Dan me Sayyidina Ali zai yarda da wannan sulhu? Dan me zai yarda da wannan sulhu? Kawai a ci gaba da yaki. A nan suka ware a Nahrawan, su ma suka zama ƙungiya na musamman. Gaba ɗaya ma sai suka kafirta Sayyidina Ali. Suka dawo abokan gaban Sayyidina Ali gadan gadan. To haka dai Sayyidina Ali ya gaba da gabatar da wannan kalifanci har sai da yayi wafati. Wafatinsa kuwa rana ɗaya suka shirya da su kashe shi da shi da Muawiya da Amr ibn al-As. Suka zo har gida har masallaci suka yi guba wa mashi suka soka masa. Suka yi guba a jikin mashi suka soka masa. Da suka soka masa Sayyidina Ali, aka kamo wanda ya yi aika-aikan dan ba take mutu ba. Sayyidina Ali sai ya ce kar a kashe shi. Ya ce ku bar ni ku ciyar da shi, at'imuhu min ta'ami wasquhu min sharabi, an-nafsu bin nafsi, in halaktu faqtuluhu kama qatalani wa in baqitu ra'aytu fihi ra'ayi. Ya ce a kar ku ce da ku kashe shi ko ku ce da ku kashe danginsa, a'a la, ko ciyar da shi ku shayar da shi. In na rayu ban mutu ba dan ga yanke shawari, in na ga dama na yafe, in na ga dama na yi kisasi na rama. In na mutu kuma to annafsu bin nafsi, rai ɗaya da ku ɗauka ransa, kar ku ce da ku kashe waninsa. Ba ɗauki lokaci ba kuwa ya rasu da wannan ta'addanci na Abdurrahmani ibn Muljam, wanda shine ya kashe Sayyidina Ali ibn Abi Talib. To daga nan sai aka taru aka yi mubaya'a ma Al-Hasan ɗan uwan Al-Husayn. Mubaya'a Iraki, duk waɗanda suke ƙarƙashin Sayyidina Ali, Kufa, Basra, Iraki da Madina da sauransu aka yi mubaya'a. Amma dai daular musulunci ta rabu biyu. Ga daula can a Sham, Dimashqa, ƙarƙashin Muawiya, ga kuma khalifa ainihin janu khalifa na gaskiya Sayyidina Ali ibn Abi Talib. To bayan ya rasu sai aka yi mubaya'a ma Sayyidina Hassan. Sayyidina Hassan shine khamisul khulafa, shi ma na cikin kalifofin manzon Allah, ana riskar da shi da ƙwaya hudun nan. Aka zo bayan an masa mubaya'a shikenan aka zo aka samu wasiƙu suna kai komo tsakanin Muawiya da Al-Hasan, suna kai komo, suna kai komo. Muawiya ya nemi a yi sulhu. Sulhun da yake nema shine a yi wasu mufawadat akan shi Muawiya zai yarda da wasu abubuwa, Sayyidina Ali, Sayyidina Hassan ya yarda da wasu abubuwa. Akan Sayyidina Hassan da a yi sulhu, da a yi mubaya'a ma Muawiya shi kadai, Sayyidina Ali, Sayyidina Hassan ya sauka shi ma ya yi mubaya'a, jama'an duk ya umarci gabansa su yi mubaya'a da wasu sharuɗa. Daga cikin sharuɗan, idan Muawiya ya yi wafati, Sayyiduna Hassan shi zai zama khalifa.
Na'am.
Da wasu mufawadat dai da yawa hakan nan aka rubuta su, aka yarda, aka kawo. Mutanen Sayyidina Hassan ba su so, ba su yarda ba mafi yawansu. Amma Sayyidina Hassan mai haƙuri, mai haƙuri irin na kakansa manzon Allah, ya karɓa domin al'umman manzon Allah ta haɗu ƙarƙashin daula ƙwaya ɗaya. Shikenan an yi wannan da sauransu. Daga baya kawai aka zo aka kitsa makirci, aka shayar da Sayyiduna Hassan guba, daga ƙarshe ya mutu. Matarsa ne ta shayar da shi guban ya mutu. Shikenan matarsa ne ta shayar da shi guba ya mutu. To daga baya Bayan Muawiya ya koma ga Allah shi ma. To shi kuma Muawiya ya yi wasiya akan ɗansa Yazidu ya zamo amir, ya zamo shine khalifa a bayansa. Yazidu kuma fajiri ne, fasiki ne, mashayin giya ne, manemin mata ne, duk wani sufofi na fajirci Yazidu ya tara shi. Cancanci ya zama shugaban musulunci ba kwata-kwata, la min qaribin wala min ba'idin, ga ƴaƴan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To a nan ne wasu sai daga cikin mutanen Kufa da sauransu, sabila da lokacin da aka yi wannan mufawada din, aka yi sulhu tsakanin Alhassan da Muawiya, dama Asiman Sayyiduna Ali ya riƙe Asimansa ne a Iraq, Kufa. Shikenan sai suka dawo Madina. Jikoki da ya duka aka dawo Madina, tunda an riga an yi tanazul daga kan sabila da wannan sulhu din. To sai aka yi ta turo masa Sayyidina Hassan Usaini wasiƙu, ka zo ka dafa mana saboda zaluncin da muke samu daga gurin kila wato kalifancin Banu Umayya, ka zo ka mana kaza, ka zo ka mana magiya da sauransu. Aka yi ta masa magiya, an masa wasiƙu sun fi 100, daga wannan a rubuta wannan, daga wannan a rubuta wannan, har daga ƙarshe domin liyatma'inna ala zalik ya tura ɗan uwansa Muslim ibn Aqil, ya ce ya je ya duba menene gaskiyan waɗannan mutane. Ya je ya duba, farkon zuwansa a karon farko sai ya tarar da runduna sama da 100,000 suna nan suna jiran Sayyidina Hussein ya zo a masa mubaya'a. Ba ta kallo kawai yana suna jiran ya zo a masa mubaya'a kawai. Da farko ya rubuta leta zuwansa na farko ya turo. Daga baya kan fanqalabal amru ra'san ala akibin, daga baya sai al'amari ya canza. Aka yi ta sayan su da kuɗi, ana sayan su da kuɗi, ana sayan su da kuɗi, ana sayan su da kuɗi. Haka aka rore aka bar Muslim ibn Aqil, ƙarshe kashe shi aka yi. Shi kuma Sayyiduna Husaini yana Madina, bai ma san da labarin sun canja al'amarin ba, dan da ya sani da ba zai fita ba, dama su suka yi ta damun sai je, da ya sani da ba zai je ba. Magana yayi nauyi, Sayyiduna Husaini ya ce zai fita. Iyalan manzon Allah suka taru, su Abdullahi ibn Abbas su da sauran dangi, suna ta kuka suna magiya, kada ka fita, kada ka fita. Su sabila da sun ginu akan ai ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ba da labarin abin da zai faru da Al-Husayn, ya ba da labari, ya ba da labarin abin da zai faru da Al-Husayn, da Sayyiduna Husayn, ƙwarai da gaske ya ba da labari. Ya ba da labari a cikin hadisin Ummu Salama, ya ba da labari a cikin hadisin Abu Huraira da sauransu, wanda idan muka bincika da mu samu kaman a ruwayan da Ahmadu ibn Hanbal ya fita cikin Musnad ɗinsa daga Malik ibn Anas. Hadisin yana cewa ista'azana malakul matari an ya'ti an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama fa uzina lahu. Mala'ikan ruwa ya nemi izinin Allah yana son ya zo gun manzon Allah, sai aka masa izini ya zo. Fa qala li Ummi Salama, sai manzon Allah ya ce ma Ummu Salma, ihfazi alaina albaba la yadkhulu ahadun, ki kiyaye ƙofar nan kar wani ya shigo, ina da bako mala'ika zai zo min, kada wani ya shigo. Faja al-Husayn ibn Ali, sai sayyidina Husayn ya zo, fa wasaba hatta dakhala, sai ya tuma yana fishi, wato yana ƙarami lokacin, kuma annabi ya ce duk wanda ya fisata shi zai shiga wuta. Ummu Salama ta ga ya fusata, eh, sai ta bashi ƙofa, ta bashi ƙofa, sai ya shige.
Shi Imam
Faja'ala yas'adu ala mankibin nabi, sai ya hau ya tsallaka fadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da ya tsallaka fadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai mala'ikan mutuwa, faqala al-malaku atuhibbuhu, sai mala'ika ya ce kana son sa ne? Qala an-nabiyyu na'am, sai ya ce fa inna ummataka taqtuluhu, al'ummanka da su kashe shi. In shi'ita araituka al-makana alladhi yuqtalu fihi, in kaso zan nuna maka a gurin da ma za a kashe shi. Kuwa ya buga fukafikinsa sai ya ɗibo ƙasan Karbala ya miƙo wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Annabi yayi kuka, yayi jimami.
Bayan nan akwai hadisin Baihaqi wanda Ummu Salama tace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ittaja'a zata yawmin fastayqaza wa huwa kafirun, summa ittaja'a farakada, summa stayqaza wa huwa kafirun duna ma ra'aytu minhu fil marrati al-ula, summa ittaja'a wastayqaza wa fi yadihi turabun ko turbatun hamra wa huwa yuqallibuha, faqultu ma hadhihi at-turba ya Rasulullah? Qala akhbarani Jibril anna hadha yuqtalu bi ardi al-Iraqi lil Husayn. Har dai zuwa ƙarshe tace annabi na bacci sai ya tashi, naga fiskarsa wani iri, ya koma ya sake tashi, naga ya canja yanayi, da ya sake komawa sai ya tashi da ƙasa a tafin hannunsa, sai ya ce ƙasan ja ne, ya ce Jibrilu ne ya kawo min, ya ce wannan ƙasan gurin da da a kashe al'imamu Husaini ne. Akwai kuma ruwayan Ibn Sikin da Bagawi wanda shi ma duka daga wato Anas ne Ibn al-Haris al-Kahili daga manzon Allah ya ce annabi ya ce innabni hadha, wannan ɗan nawa, yana nufin al-Husain, yuqtalu bi ardin yuqalu laha Karbala, da aka kashe shi a wata ƙasan da ake ce mata Karbala. Faman shahida zalika minkum, duk wanda wannan lokacin ya zo masa yana raye, falyansurhu, ya taimake shi. Shi yasa aka ce a farfajiyan Karbala ba abin da iyalan annabi suke maimaitawa sai hal min nasirin yansuruna, ba wani mataimakin da zai taimake mu, ba wani mataimakin da zai taimake mu. Shi yasa daga nan sahabbai sun san da wannan hadisai na maganan labarin da manzon Allah ya bayar, ga kuma Sayyidina Husaini zai fita. Aka taru aka yi ta kuka, aka yi ta magiya. Al-Abbas, Abdullahi ibn Abbas ya ce wallahi da idan na tukuikuye riganka na kankame ka zan iya hana ka wannan tafiya, wallahi da zan yi, amma na san kai in ka tunkara abu ba abin da yake dawo da kai gabansa. Ya raka yana kuka har wajen gari. Shikenan aka tafi, aka tafi, aka tafi har Sayyidina Husaini suka zo Karbala da shi da runduna sama da 1000, wajen 1000 suna biye da shi. Sayyidina Husaini ya tambaya ce ina ne nan, aka ce masa Karbala, sai ya ce karbun wa bala'un, nan wajen bala'i ne da bakin ciki. To a nan a wannan Karbala ɗin, a nan ne waƙi'a ta faru. Waɗanda suka ce da su kiyaye Sayyidina Husaini suka ce ya fito, suka watse, suka juya masa baya, suka bar shi da maƙiya a farfajiyar Karbala. Sai da suka ɗau kwanaki tun daga ranan 3 sai da aka kai kwanan ranan 10, ranan Ashura kenan, 3 ga watan Almuharram ko, to tun daga ran 3 ga watan Almuharram ake wannan daga a Karbala sai da aka kai ranan 10 ga Almuharram. An kashe jikoki da 'ya'ya sun kai kusan 20. An kashe sahabban Sayyidina Husaini sun kai kusan 70 ko 50 da wani abu. Ruwa ma aka tara gurin ruwa aka bar su, aka hana su su sha ruwa. Ruwa aka hana su su sha ruwa. Daga ƙarshe aka zo yaƙi, yaƙi dai yaƙi suka yi ta su kare kansu suka yi. Cewa aka yi Sayyidina Husaini da suka zo ya ce ni ga magana ɗaya. Ku bar ni na koma Madina, na koma yanda na fito. Ko kuma ku bar ni na ma bar ƙasan gaba ɗaya na je wani waje na yi ta bautan Allah in karantar da al'umman manzon Allah. Suka ce a sai dai Sayyidina Husaini ya kaskantar da kansa ya musu mubaya'a, shi kuma ya ce a'a. Ya ce a'a ban yadda ba. Ya nemi ma su bashi ya koma suka ki. Suka ki su bashi ya koma. Ya nemi su bashi ya bar ƙasan gaba ɗaya, suka ki su bashi ya bar ƙasan. Daga ƙarshe suka yi ta ruwan kibiyoyi, aka kashe Al-Abbas. Shi a gurin ma fafutukan ɗibo ruwa domin ƙananan yara da suke jin kishin ruwa, a nan aka kashe shi. Ƙananan yara da suke jin kishin ruwa, a nan aka kashe shi. Aka dawo, aka zo haka dai da sauransu, aka yi gwagwarmaya. Daga ƙarshe aka kashe Sayyidina Hussein a nan Karbala. Bayan an kashe shi, aka ce mutanen Kufa sai suka fito suna watsa ƙasa a kansu, suna kuka, suna dukan jikinsu. Sayyidina Ali Zainal Abidin ya ce kukan me za ku yi yanzu kuma? Ku kuka ba da mu, kun ce mu zo mun zo amma ba ku kare mu ba, yanzu kukan me za ku yi mana? Babu kukan da za ku yi mana yanzu kan.
Shi ma Sayyiduna Ali Zainul Abidin, abin da yasa malamai da yawa suka ce abin da yasa bai shiga cikin wanda aka kakkashe su ba, baya da lafiya, yana cikin mata. To bayan an kashe sauran ne, sauran sai aka kama su aka ɗaɗɗaure su a wasu ruwaya. A wani ruwaya kuma aka ce ba a ɗaɗɗaure su ba, aka dai tafi da su har Sham, Dimashq, wajen Yazidu. Aka ce kuma an raba kan da gangan jikin nan ma dukka an tafi da shi Sham. A wani ruwaya ma aka ce da aka rataye kan, tsokale shi Yazidu ya yi ta yi, yana tsokale kan, yana tsokale kan, sai da wato subhanallah, abun baya da yanda dai ruwayoyi suka faɗi abubuwan baya da daɗin karanta. To ala ayi hal, irin wannan musiban.
Yazid ya ta sokale kan jika na sallah, yana ta sokale
Haka wasu suka faɗa, haka wasu ruwayoyi suka faɗa. Ala ayi hal, ni abinda darasin da nake so mutane su ɗauka ƙarƙashin wannan, mutane su fahimci wulaƙantan duniya. Duniya wulaƙantanta ya kai, wai dan kai mai daraja ne a gurin Allah ba shi ya hana duniya ta juya maka baya ba da mutanen duniya. Kullu amrin naba nabiyina fa shiddatu fihi mahmudatun wa rakha'u. Law yamassu an-nudara hunun minan nari lamaktira lin-nadari sila'u wa kafahu al-mustahzi'ina wa kam sa'a nabiyyan min qaumihi istihza'u. Duk abin da shafi waliyai to jarabawa ne mai tsanani. Jarabawa ba? Gwargwadon martabanka a gurin Allah, gwargwadon jarrabawanka. Shi yasa la ajaba ba abun mamaki bane, kuma su ba kaskanci bane a gurin su, wannan ɗaukaka ne. Ta wannan mishkat ɗin, abinda duk arifi wanda ya san Allah yake hangowa shine girman martabansu a gurin Allah yasa ya musu wannan jarrabawa. Kuma ba abin da ya ƙara musu sai ɗaukaka. Ya bar ‘ya'yaye, Ja'faru Sadiq malamin Imamu Malik ne, ɗan al'imamu Husaini ne. Ja'faru Sadiq yana da mazhaba ta fiqhu. Akwai mazhaban Ja'fariyya, amma ta fiqhu ba ta wato aqida irin ta Shi'a ba, ta fiqhu akwai mazhaban Ja'fariyya. Ingantaccen mazhaba ne, yana cikin mazahib.
Okay. Dan cikin
Akwai Sukainatu bintul Husain. Sukainatu bintul Husain kanwan Sayyidina Husain ne, ta auri Mus'ab ibn Zubair. Tabiya da su ma jerin gwanan Abna'uz Zubair ɗin sun gamu da wannan jarabawan daga gurin Banu Umayya. Saboda Abna'uz Zubair da Abdullahi ibn Zubair da Mus'ab ibn Zubair, Mus'ab ibn Zubair aka fara kashewa a Iraq. Bayan an kashe shi da jagorancin Hajjaju ibn Yusuf as-Saqafi, aka juyo kan Hijaz, Makka, aka zo aka kashe Abdullahi ibn Zubair. Kafin kashe Abdullahi ibn Zubair sai da aka yi ta jefan ɗakin Ka'aba da majaniq da majajjawan wuta, sai da aka ƙona aka faffasa ko'ina. Aka zo Abdullahi ibn Zubair yana sallah a masallaci, aka harbe shi ya mutu. Bayan an mutu aka sara kansa, bayan an sara kansa aka rataye gawansa, sai da ya fi sati guda yana rataye a cikin Makka, ba a sauke wannan gawan ba. Gyatumansa ma Asma'u bintu Abi Bakar ta tafi da kafanta gurin gwamnan Abdul Malik ibn Marwan, Hajjaj ibn Yusuf, ta ce yanzu lokaci bai yi wanda zaka sako da wannan gawan da ka rataye din ka raba kan da gangan jikin ba. Ya ce gangan jiki, ya ce amma kai na tura shi Sham, yana nan ba aiki na bane, aikin khalifa ne. Shi kuma gangan jiki rigaye rigaye muka yi da ni da shi zuwa ga wannan itacen da kike gani, sai ya riga ni zuwa. Wanda an yi kashe-kashe da yawa, musamman shi a zamanin Abdulmalik ibn Marwan ɗin nan, ai a zamanin ne aka samu Hajjaj ibn Yusuf, wanda babu ma wanda yayi kashe-kashe kamar yadda shi Hajjaj ibn Yusuf yayi. Ya kashe rayuka bila adadin, tabi'ai da yawa, kamar su Sa'id ibn Jubair, Hajjaj ne ya kashe shi. Ranan da zai kashe shi, ranan da Hajjaju zai kashe Sa'id ibn Jubair, da aka kawo Sa'id ibn Jubair yana daddaure da sarƙoƙi a hannunsa. Sai Hajjaju ya ce masa Shaqi ibn Kusair, Shaqi ibn Kusair, sunansa Sa'id, ma'anan Sa'id mai rabo, sai ya ce masa Shaqi, marashin rabo. Bin Jubair, Jubair shine daga Jabru, sai ya ce bin Kusair. Sai ya ce ka kira da duk sunan da ka ga dama.
Tambaye shi ya ce masa, wani irin mutuwa kake so ka yi? Sai ya ce, maganar mutuwa, idan da kai kake rayawa ko kai kake kashewa, da na riƙe ka abin bauta. Ba kai kake rayawa ba, ba kai kake kashewa ba, amma duk abin da ka ga dama ka yi da ni. Ba na neman afuwanka. Sai ya ce, me kake so a barka ka yi ƙarshe a duniya kafin ka mutu? Ya ce, ina son abin da na yi nafila raka'a biyu. Sai Hajjaji ya ce a juya shi ya bar kallon gabar, a mayar da shi yana kallon yamma. Sai kawai ya karanta wannan ayan, walillahi al-mashriqu wal maghribu fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Duk yanda ka fuskanta, ai Allah samuwan shi na nan, duk yanda gabar da yamma duk na Allah ne. Sai ya ji haushi, sai ya ce ku kifa shi a ƙasa. Sai ya karanta wannan ayan, min ha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Sai ya ce ku tara kansa. Kafin a tara kansa sai Sa'id ibn Jubair ya addu'a ya ce, Allahumma la tusallithu ala ahdin ghairi, ya Allah kar ka daura shi akan wani mutum bayana, daga wannan kisan ya zamo shine ƙarshen kisan da zai yi. Ruwa ce bayan ya kashe Sa'id ibn Jubair da kwana 15 ya mutu. Jini ya tsinke a jikinsa, jijiyoyinsa suka faffashe, ɗiwa da jini da tsutsotsi suka kama cikinsa, ya yi ta fama da raɗaɗi da auja da sauransu har ya mutu. Amma an ce kafin ya mutu akwai wasu addu'o'i, wasu kalmomin da ya faɗa. Ya ce, Allahumma gfirli fa inna nasa yaz'amuna annaka la taf'al. Allahumma inna nasa qad halafu wajtahadu bi annani min sakinin nar. Wayhahum ma zannuhum bi azimil afwi gaffar. Yace ya Allah ka gafarta mun, mutane suna zaton ba za ka gafarta mun ba ya Allah. Yace ya Allah mutane sun yi tarantsuwa suna kirdadan cewa ni dan wuta ne. Yace kai tansu, me ya tsammanin su da yawan gafaran Allah da jin kan Allah. An ce waɗannan su ne ƙarshen kalmomin da ya yi a duniya ya mutu. To an yi ta wannan abubuwa a duniya, abubuwa ne waɗanda suka saba faruwa, wato zalunci da sauransu, musamman Banu Umayya, wasu daga Banu Umayya sun tsananta zalunci ga iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bayan an kashe al-Imam Hussein da Sayyidatuna Zainab da sauran ƴaƴan Sayyiduna Ali ibn Abi Talib sun tafi can Sham. Da Zidu ya je da sauransu, an ce da mari aka ɗaɗɗaure su. To daga ƙarshe har dai aka sarraha su, suka bar nan Sham ɗin suka tafi Misra. Daga Misra akwai wazaje da yawa, akwai wani littafi mai suna Marakidu Ahlil Baiti fi Misra, littafi ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Za mu ga bayanai akan guraben da Ahlul Baiti suka kakkafa a Misra da kaburburan Ahlul Baiti a Misra. Akwai kaburburan Ahlul Baiti da yawa a Misra, akwai kaburburan Ahlul Baiti da yawa a Misra. Kuma kaman Sayyiduna Hussein a gurin da yayi wafati, to wasu sun ce an raba gangan kan da gangan jikin, wasu sun ce kan yana Sham, wasu sun ce kan yana Misra. Har yanzu Misra akwai wani babban masallaci da suke kiyaye da shi, akwai kubba a gurin wanda ake cewa wajen Masjidul Imami Hussein, wanda wato akwai waɗanda suke da fahimtar cewa kan Sayyidina Hussein yana wannan wajen ne, gangan jikinsa kuma yana Karbala. Amma kuma su wato ruwayoyin Shi'a suna nuna gangan jikin da kan gaba ɗaya an haɗa shi yana nan a kabarin Sayyidina Husaini da yake nan a Karbala. To ala ayi halin, saboda ƙarewar lokaci zan yi ƙoƙari na rufe maganganu na wato akan wasu gaɓoɓi da nake so na hangar da ƴan uwa. Gaban farko da nake so na hangar da ƴan uwa shine sufaye da Ahlus sunna ba wai ba su baƙin ciki da abin da ya faru da jikokin manzon Allah ba ne, suna yi. Suna yi. Mai al-Imam al-Busiri yake faɗi cikin Alhamziya, kullu yawmin wa kullu ardin likarbi minkum Karbala wa Ashura. Gaira anni fawwattu amri ila Allah fatafwidi al-umura bara'u. Ahla baiti an-nabiyyi dibtum fataba al-madhu li fikum wa taba as-sana'u. Sittum an-nasa bittuqa wa siwakum sawwadathu al-bayda was-safra'u. Ana hassanu madihikum wa idha nuhtu alaykum fa innani al-khansa'u. Duk batijjani ya je ya ɗauko sharhin Hamziya da Shehu Tijjani yayi, za ga bayanan da bayanai yalwatattun bayanai akan Rashin ba wani mumini da zai ji daɗin faruwan wannan abu, ba wani mumini da ba zai ji baƙin ciki ba, ba wani mumini da ba zai ji ɗacin da ɓacin rai ba, babu shi. Amma kuma babu ranar baƙin ciki a musulunci. Shine abin da ba mu yi, sa baƙaƙen kaya da sauransu, wannan mu babu shi a Ahlus sunna. Ba mu gan shi ba a musulunci ma, ba mu ga yanda aka ce a ware wani rana na baƙin ciki ba. Da akwai, da ranar wafatin manzon Allah ranar ne ranar baƙin ciki. Amma akwai at-ta'assi wal adha, baƙin ciki, mutum ya ji raɗaɗi a ransa, yayi ta'aziyya, yana jimanta wannan abun. Kuma jimanta wannan abun zai na ƙara wa mumini ganin girman jikokin manzon Allah ne. Amma tsinewa, yanda zaka ji wasu suna Allah tsine ma Banu Umayya, kasancewa Banu Umayyan nan idan ka ce Allah ya tsine musu, akwai jikokin annabi da yawa da ka tsine musu. Akwai jikokin annabi da zero su ya shiga cikin Banu Umayya. Ba ma wannan ba, sai ya tuna Khadija Banu Umayya ce, mahaifiyar na Fatima. Banu ba Umawiyya ce. Sayyidina Usmanu ba Umawiyye ne. Sayyidina Umar ba Umawiyye ne. Umar ibn Abdul Aziz ba Umawiyye ne. Akwai manya-manyan salihan waliyan Allah waɗanda suka yi aiki wa musulunci kuma ba su yi musharaka cikin wannan zalunci ba. Umawiyawa ne. To mu ba mu la'ance ma Umawiyawa gaba ɗaya? Kai hashan ma ba a ce ma mu la'ance ma kowa ba. Kuma ba ma la'antan Mu'awiya, sahabin annabi ne. Sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Suhuba kuma ba isma bace, sahabi ba ma'asumi ba ne. Akwai zalla. Kuma in ba dan Allah Ubangiji yana jin kanmu ba, da ba mu isa ba. Duk duniya ma in ba dan tausayin mu da Allah yake ji ba, da babu wanda zai kai labari. Amma dan annabi Allah yake mana. Bushra lana ma'ashar al-islam inna lana min al-inayati rukunan ghayra munhadimi lamma da Allahu da'ina li ta'atihi bi akramir rusuli kunna akramal umam. Wallahi dan annabi ake mana. Duk wani mutum da kake ganin sa mai daraja a gurin Allah baya ga manzon Allah, wallahi yana da wasu falle wanda idan an ɗauko wannan fallen zallan kurakurai. Ba wani annabi ko ma'asumi da ba yi kuskure. Hasali ma Allah Ubangiji ya halicce mu ne don ya gafarta mana. Dan sai da Adamu ya fito a aljanna muka fito. Ba zunubi ba ne ya fito da Adamu daga aljanna? To ai Allah ya halicce mu ne don mu yi zunubin ya gafarta mana. Allah yana son inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbu mutatahhirin. Saboda haka aqidun shi'a gulat dangane da abin da shafi marin fiska da dukan jiki da zuba ƙasa da la'anta da sauransu, wannan duk bai tabbata ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ana tuhumar shi'a gulat, ina magana gulat nake cewa, kun ji ina cewa gulat ko? To ana tuhumar shi'a gulat da su ne suka yi ƙofar ragoma al-Imam Hussein ya zo har Karbala, suka janye suka bar shi. Abin da ya faru da shi ya faru da shi. Ina ganin zan tsaya a nan insha Allah, sai a buɗe a yi tambaya ɗaya ko biyu, sai kuma wani muhadarin insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To jama'a, alhamdulillah, alhamdulillah, za mu ɗauki tambaya ɗaya biyu insha Allahu. Bayan haka Sheikh Man Dahir yana da karatu da za mu kuma zauna mu yi in Allah ya so ya da mun gode wa Sheikh Junaidu Abubakar Bauchi. Jama'a, dan Allah kai da zaka kira kai make sure abin da Sheikh ya tattauna ita ce kawai abin da zaka yi tambaya akai, ba abin da Sheikh bai tattauna ba. Kan irin haka yana sauke Sheikh shahanai akan karatun da suka zo suka yi. Alhamdulillah, mun ji inda aka kashe, yanda abin da ya faru a Karbala, sannan kuma ga abin da shi Yazid ya yi sosai akan wannan wuri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh kola.
Hello.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam. Sarki zaki.
Na'am kola, ya sunan ka, daga ina ke kira?
Wallahi Muhammadu ne a Libya.
To Malam Muhammad, kana tare da Sheikh Junaidu Abubakar Bauchi.
Allah ya taimake ka sarki zaki.
Masha Allah, sai yana jin ka.
Hello.
Muna jin ka, bismillah.
Ah, ina Maulana Imam Junaidu.
Yana jin ka, yana amsa.
Eh, gaisuwa ne na.
To masha Allah, mun gode, mun gode. Bari mu
Eh,
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh kola.
Barka ka dai kola, ya sunan ka daga ina ke kira?
Sunana daga Najeriya ina kira Najeriya Kano.
To Malam Bakar, masha Allah, Malam Bakar, kana tare da Shak Imam Junaid Abubakar Bauchi kan wannan layi.
Ina malam barka da zuwa da fatan Allah ya ƙara lafiya da basira.
Amin.
A sarki zaki, kai ma ina ma fatan alkhairi, irin wannan gudunmuwa da ake bayarwa. Allah ya ƙara faɗin ƙirji da ƙoƙarin bayyana gaskiya a duk inda take.
Mun gode, mun gode. To, Shak yana jin ka.
Yawwa. Da ina da ‘yar tambaya guda ɗaya akan wannan da aka samu aka gabatar yanzu insha Allah.
To, bismillah.
Yawwa, nukuta ta farko akan jimami da ake kai kowane musulmi. Za ka ji abin da ne yake ɗaure min kai shine za ka ji ɓangaren sunna muna ko da wani lokaci wannan aika-aika da aka yi. Kuma su ɓangaren shi'a idan sun ce suna yi ko kuma wasu malaman suka nemi cewar eh suna yi amma kula ɗinsu ba za a riƙe musu hukunci da shi ba, to sai ka ji kuma wani lokaci malaman mu gaskiya ba sa yi musu uzuri akan wannan. To don haka ina fatan malam ya kansu malamai na ɓangaren mu ya dan yi musu nasiha da sauran abubuwan da ya kamata ya faɗa akan ya kamata kowane ɓangare idan gaskiya ta fito ɓangaren sa a faɗa, ko ɓangaren mu ko ɓangaren nasu. To wannan dai shine nake gani.
To, masha Allah, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, mun gode. To, bismillah Shek.
Ajiye wani tambaya.
To, ku bar mu ba mutum ɗaya kuma dama, insha Allah bayan haka. Shi assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh kola.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To, kola, ya sunan ka daga ina ke kira?
Sunana Algeria.
Ya sunan ka?
Suna na manta kara kasa Algeria.
To, Malam Muntaka, kana tare da Sheikh Junaid Abubakar Bauchi ta wannan layi.
La ina Sheikh Imam Junaid fatan alkhairi, ina wa Maulana Sarki Zaki fatan alkhairi.
Muna godiya, Sheikh yana jin ka.
Muna fatan alkhairi, muna fa'idantuwa gaskiya da karanta da ake. Allah Ubangiji ya taimaka, Allah ya riko da hannayen mu.
Amin, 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 amin ya rabbi, amin suma.
Masha Allah, na gode dama na.
Okay, ba tambaya, to bari mu ji tambaya na tambaya ɗaya mu ƙara. Insha Allah Sheikh ya ba da amsa gaba ɗaya shi kenan saboda akwai zama. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh kola.
Alaikum salam wa rahmatullah sarki zaki.
Na'am kola, ya sunan ka daga ina ke kira?
Sunana Muhammad Bamanga Mahmud.
To Malam Muhammad Baban Gama, kana tare da Sheikh Junaid Abubakar Bauchi akan wannan layi.
Na'am.
Bismillah.
Na'am. Ina da tambaya kamar zuwa ga malam.
Eh, Malam Baban Gama, da Allah da kai ɗaya saboda ba lokaci.
Okay. To, tambaya na a taƙaice dai shine akwai waɗanda ake ganin kamar a ayyukansu a nan Najeriya ma tana nuna nasibanci. To, amma waɗanda suke kirkira da iddi'a'in bin waɗannan tafarkin ba su taɓa maganganu, ba su taɓa irin yi musu martani akan abun da suke cewa ba. A Najeriya nan mun samu wani malamin da ya ce an kashe Hussaini, so what? A Najeriya kalmar nan ta yi muni.
Wai an kashe Imam Hussein, so what?
So what? Dr. Ahmad Gumi ne ya ce haka.
Maganan ka yana da muhimmanci sosai. To bar malam ya ba mu amsa, maganan ka na da muhimmanci sosai sosai.
To kuma akwai wani bidiyo, duk da ban tabbatar da ingancin bidiyon ba, amma watakil Shehu zai warkar mana da yin bayani akan bidiyon ɗin wanda na gani.
To, tambayar da kai yana da muhimmanci, bari malam ya ba mu amsa, yana da kyau. Bari ya ba mu amsa wannan saboda yanayin lokaci.
Duk biyun ɗin suna linkin ne, sarki zaki.
Da wanda zan faɗa yanzu ne suna da link da wancan ne.
Okay, muna jin ka.
Yauwa, na biyu din kuma kamar bidiyon din yadda aka rubuta, kamar wannan Shu'aib Arnaut ne ya yi magana. Ya ce wai in bidiyon ta tabbata shi din ya yi magana, ya ce wai kisan da aka yi wa Sayyidina Husaini daidai ne don an kashe shi da takobin kakansa ne, wato takobin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To muna so malam ya faɗa mana wannan maganar lallai ta tabbata ne da takobin kakansa ne ko kuma ya abun yake.
Masha Allah.
Muna godiya, muna wa malam fatan alkhairi.
Okay, barakatuh. Mun gode. To bismillah Sheikh.
To, na farko dangane da waɗanda sukan nuna ba komai ba ne, wato darajar Ahlul Bait ba su ɗauke shi da wani abu ba, wannan ai na yi magana akan akwai nasibawa. Waɗannan nasibawan kuma mafi yawa suna da yawa a cikin khawarij sosai. Da